Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wa amanu bi rasulihi ya'tikum kifalin min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshun bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhan nasu uskuru ni'matillahi ilaykum, hal min khaliqin ghayrillahi yarzuqukum minas samawati wal ard, la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ila tijaratin tunajjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakinan tayyibatan fi jannatin adnan, zalika fawzul azim. Amma ba'd, ya ƴan uwa musulmai, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau zan yi magana ne akan wani aya da yake ce da Allah yake faɗa mana cikin Qur'ani, la tai'asu min rauhillah, innahu la yai'asu min rauhillah illa qaumal kafirin. La tai'asu min rauhillah, innahu la yai'asu min rauhillah illa qaumal kafirin. Allah ya ce ɗan adam kada ya fidda tsammani daga rahamarsa, kada ya yanke tsammani daga rahamar Allah. Duk yadda ɗan adam ya kasance, kar ya yanke tsammani daga rahamar Allah, kar kuma ya cire tsammani daga rahamar Allah, duk yadda yake, duk yadda yake a rayuwarsa. Saboda a nan duniya ɗin rahamar Allah ɗin ne kake ci, babu wata rahama bayan rahamar wannan Allah ɗin. Idan Allah ya ɗauke rahamarsa, to babu wani rahama bayan rahamarsa. Duk wani rahama nashi ne. Duk wani rahamar Allah, duk wani rahama na duniya na Allah ne. Babu wani rahama bayan rahamar Allah. To idan ka ɗauka cire tsammani a cikin rahamar Allah, wani rahama ne gare ka kuma? Akwai wani rahama bayan rahamarsa ne? Babu. Saboda haka, wato abin da ya sa zan yi magana kan wannan aya yau, akwai wa'azin da na ji, akwai wa'azin da na ji, kuma sannan wannan wa'azin yanzu akwai internet, akwai Facebook, YouTube, menene, ana sai an mutum yayi magana sai a ɗaura, sai mutum ya ɗauki wannan magana ɗin ya ɗaura shi, kowa duk duniya sai ya ji wannan abin da ka faɗa ɗin, kuma har abada tana nan. Internet yanzu ba abin da yake ɓoyewa. Duk wani abin da ka faɗa, in aka saka shi duk duniya ne zai gani. Yanzu wannan abin da nake faɗa ban san ina zai tafi ba. Watakila zai tafi inda ni ban yi tsammanin zai isa wannan wajen ba, kuma zan mutu wannan magana tana nan. Kamar yadda yanzu malamai da suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rasuwa, kasussukan su yanzu muna ji. Malamanmu Allah masu albarka, Allah musu albarka, Allah ya sa sun huta. Muna jin kasussukan su yanzu, wa'azin da suka yi na da har yanzu muna saurara. Saboda haka abin da suka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba su ladar. Inda kuma suka yi kuskure, saboda inda kuma suka yi kuskure, to Ubangiji Allah ya yafe musu kuskuren. Saboda babu ɗan adam wanda bai yin kuskure sai Allah. Amma a yanzu akwai kaset da yake yawo na ji shi na tsohon malami, wanda ba na son kira sunan wannan malamin, ba wanda bai yin kuskure. Yake cewa duk wanda ya ci dukiyar haram, ba Allah ba zai amshi rokansa ba, ba shi ba ma har iyalansa idan suka ɗaga hannu suka roki Allah, Allah ba zai amsa rokonsu ba. Wannan kaset ɗin da kuma wannan magana ɗin, magana ta gaskiya, idan aka dinga yada irin wannan magana zai sa mutane su yanke tsammani daga rahamar Allah. Idan ka sha mutum in ya roki Allah ma yanzu, Allah ba zai amsa rokonsa ba. Malamin cewa yake yi, idan kana ciyar da gidanka da kuɗin haramu, ba kai ba rokonka kai ba za a maganar kai ka roki Allah ma ya amsa babu shi, saboda baka da wani amfani a gunsa, kai azzalimi ne, ba zai amsa rokonka ba. Ka bar kai din, ƴaƴanka da ka ka musu dukiyar haramu din, matanka da ƴaƴanka da kannanka da duk wanda kasancewa yana cin abinci a cikin dukiyarka, ko kuma kai ne kake bashi abinci, ko kuma yana ci yana sha a ƙarƙashin dukiyarka, kana sai masa sutura, da kuɗinka ne yake rayuwa. In ya roki Allah shi kanshi ma Allah ba zai amsa roƙon ba. Abinda malamin yake cewa kenan. Allah ma kunya ma yake ji, ma kunya yake ji, ya za a yi ma har kai za ka ɗaga hannu ma ka roke shi bayan kai kana cin dukiyar haramu, kuma ya ma za a yi gidanka ma har su ɗaga hannu su roke shi ma, mamaki yake, ba zai amsa roƙonsu ba. Abinda malamin yake cewa kenan. Ina zuwa, meye laifin matarka da take gida da 'ya'yanka? Ba su san me kake yi ba. Suka san me kake yi, ka kawo musu abinci, ba za su ci ba? Yanzu A yanzu dai babu na mace da zaka je ka je kasuwa, ka je ka siyo mata, in nama ka siyo, in dai gero ka siyo, dawa ka siyo, shinkafa, makaroni, duk abin da ka kawo a gidanka, za ta ce maka ina ka samu wannan kuɗin ne? Ba za ta tambaye ka ba. Babu wata mace, zai yi wahala yanzu na mace dai ta tambayi miji ina ka samo wannan abincin da ka kama mana, haramu ne ko halal Alaji, ko kuma haramu ne ko halal mala, ta hanyar haramu ne ko ta halal, ta maka binciken munkarin da nakiru, ba za ta iya ba ne. Kai ba za ka yadda ba ma. Mace da ce maka wai ina ka samo abincin da ka kawo mana wannan, ina ka samo wannan abin, ta hanyar haram ko ka samu ko kuma ta halal, in tana bincika namiji ba saki sai biyo ba ba. Mata ba za su bincike ka ba, saboda ma suka bincike ka za ka yi magana. Ba laifi ba ne mace ta ce in ta san mijinta yana wannan ka ta bincika ta sani. Amma in ta binciko a garin me ake cewa ta tono kasa kaza ta tono me neman abinci kaza ta tono wuka, ko in ta tono wukan wa zai yanka? Ita zai yanka kuma. Saboda haka ita mace ba wawiya bace ta dinga tambayar namiji ta ce masa wai ina ka samu wannan kuɗin, ta hanyar halal ko ta haram ka samu. Sannan haka zalika yaranka a gida ba su isa su tambaye ka ce baba, wannan abin da ka kawo mana din, abincin da ka kawo mana din, ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram ba? Ba za a tambaye ka ba. Balle kuma a zo a ce dan ka je ka ci haramun ga ka je ka kama su ba su sani ba, kuma a ce su ma din su roki Allah, Allah ba zai amsa roƙon su ba. A'a, wannan magana ba haka ba ne. Wannan magana ba haka ba ne. Su ba su sani ba, kuma Allah baya kama dan adam da laifin da bai yi ba. Ko ranan gobe, ko ranan gobe, ko ranan ko yawmil azim, ran da za a yi hisabi tsakanin mu ma, ba za a kama ka da laifin da kai baka aikata ba. Za a kama ka ne da laifin da kai kai, abin da baka yi ba. Inna Allah la yazlum, inna Allah la yazlum, inna Allah la yazlum wa huwa khairul hakimin. Hukunci shine hukunci na Allah na gaskiya. Duk wani hukuncin za a yi a nan duniya, babu kamar hukuncin Allah yi, shine mai adalci. Saboda haka ya za a yi wanda yake adalci kuma kai baka aikata laifin ba, wani ne ya aikata laifin kuma har ya saka da kai a ciki? A'a, wani aya ne yake cewa in qana ta'ifatu minkum amanatu billazi arsaltu bihi wa ta'ifatu lan yu'minu fa asabbiru hatta yahkumu Allah bainana wa huwa khairul hakimin. Wa huwa khairul hakimin. Allah shine mai hukunci da adalci, ya hukunci daidai, babu zalunci cikin ta. La ya zulumu, ba zai yi zalunci ba. Kazalika yake cewa alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Saboda haka Allah shine in ya zo hukunci daidai yake yi. In dai mutum ya laifi, to wanda ya yi laifin Allah zai hukunta, ba zai hada da wanda yake kusa da shi ba, ba zai hada ba. In dai misalin yanzu na zo gidan mutum na yi sallama na samu abinci, ba zan ce masa wannan abincin naka ta halal ka samu ko ta haram ba. In ya ce bismillah, ci zan yi. In dai ta haram ya samu, ni kuma ni da na yi sallama da zan ci abincin kuma sai a ce Allah ya samu zunubi, ko ni mai rubuta mun nawa ka sanin zunubi, ko na roke shi saboda na je na ci dukiyar haram ban sani ba, kuma sai ya ce ba zai karɓi roƙona ba. Haka ne kamar yadda yaran nan nashi na gidan, matar shi ta gida da yaran suka ci wannan abincin, ba su san ta hanyar haram ko ta halal ya kawo shi ba, ba su da matsala. In dai shi din ya roki Allah, Allah ba zai karɓa ba, shikenan. Amma me matsalar matarsa da yaransa na cewa su ma din in sun roki Allah ba zai amsa roƙonsu ba saboda babansu ya kawo musu dukiyar haramu sun ci, ko kuma babansu yana cire su da dukiyar haramu, yana tufatar da su da dukiyar haramu? Me laifin su a ciki? Ba su da laifi. Shi din dai da ubangiji sa can, shi din ne can da ubangijin da yi shi, in ya so in zai amsa roƙonsa, an ba zai amsa ba, in ya so da hankali sai ya gyara can. Kamar yadda Allah yake cewa wa man ya'mal su'an aw zalamu anfusahu summa istaghfiru yajidu Allahu ghafurur rahima. Duk wanda ya aikata laifi, duk wanda ya aikata laifi ko kuma ya zalunci kanshi, sannan ya zo istighfari ya nemi gafara wajen Allah, zai sami Allah mai rahama mai gafara. Yadadallahu ghafurur rahima. Man amala su'an aw zalamu anfusahum, duk wanda ya aikata laifi Allah ya ce, ko ya zalunci kansa kamar da yake cin dukiya haramu din, sai daga baya ya zo ya yi astaghfirullah astaghfirullah, ya nemi gafara wajen Allah ya tuba, Allah ya ce yajadallahu ghafurur rahim. Allah ya ce zai same ni mai karɓar tuba, mai karɓar tuba, mai rahama. Yajadallahu ghafurur rahima, ya same ni mai gafartawa ne, mai rahama. Duk wanda ya yi laifi, wallahi in ka zo ka nemi gafara wajen Allah, Allah zai gafarta maka. Saboda haka idan ana irin wannan wa'azin, za a sa mutane su cire wannan tsammani daga rahamar Allah. Duk laifin da mutum yake yi, kada ka zo ka ce masa wai kai ka kai wani matsayi yanzu fa saboda aikata laifin da kake yi, wallahi in ka roki Allah, Allah ba zai amsa roƙonka ba. Kai, Kar ka faɗa, kada ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Aye, kar ka shiga, kada dan kar malamai kar su shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Inna Allaha yu'azzibu liman yasha wa yarham man yasha. Zul arshil majid fa'alu lima yurid. Yakan azabtar da wanda ya so. Yu'azzibu man yasha wa yaghfir liman yasha, yarhamu man yasha. Zai azabtar da wanda yake so daga cikin bayinsa, sannan ya sa wanda yake so aljanna, ya yi rahamansa ga wanda ya so. Saboda kar ka zo ka cewa mutane cewa saboda wane yana cin duke haramu ko kuma ya kai wani matsayin da yanzu Allah ba zai amsa roƙonsa ba. A'a, a'a, gwara ma ka kawo masa ayoyi ya je ya yi istighfari, kamar yadda Allah aya zo mana cikin Qur'ani: afala yastaghfiruna, afala yutubu ala Allahi summa yastaghfirunahu, inna Allaha wallahu ghafurur rahim. Afala yastaghfirunahu, afala yutubu ala Allahi summa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Shin ba za su dawo ga hanyar Allah su yi istighfari ba, su nemi tuba gare shi? Afala yutubu ala Allahi, su yi tuba wajen Allah, summa yastaghfirunahu, sannan su yi istighfari, wallahu ghafurur rahim, kuma Allah shi mai gafara ne mai rahama. Amma ka zo ka ce mutum wai saboda yanzu laifinka ka kai wani matsayi ma laifinka ma yanzu haka ma in ka roki Allah, Allah ba zai amsa roƙonka ba. To aya ne ta Qur'ani, aya ne ta Qur'ani. La yayi asu min rauhillah. Kada ku fidda tsammani daga rahamar Allah. Aya ta Qur'ani ne. Kada ku cire tsammani. La yayi asu min rauhillah. Innahu la yayi asu min rauhillahi illa qaumul kafirin. Allah ya ce kada mutane su fidda rahama, su cire tsammani su daga rahamar Allah. Kar ka cire tsammani daga rahamar Allah da yadda kake nan rayuwa. Allah ya ce babu mai fidda tsammani daga rahamata sai dai ƙungiyar kafirai, qauman zalimin, ko kuma mutane kafirai, su ne suka fidda tsammanin su daga rahamata. Dama in ka fidda tsammani daga rahamar Allah shikenan. Amma a nan rayuwar rahamar Allah muke ci. Saboda haka babu lokacin da ɗan adam zai zo ya kai, muddin dai ba shirka kake aikatawa ba, laifinka a nan duniya tsakaninka da Allah, in ka zo kai istighfari, to in laifi tsakaninka da Allah ne, Allah zai yafe. Saboda haka kuma ba zai yi a zuwa ce maka wai yanzu ka kai wani matsayi saboda kai laifin da kake yi in ka roki Allah, Allah ba zai amsa addu'anka ba. Kai din to in kai baka ba zai amshi addu'anka ba, wanda ka kama su abinci ma a ce ba zai amsa addu'ansu ba, kamar yaya? Su ina ransa ciki? Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ranan gobe ma ai aka ce sai abin da ka aikata ne za a hukunta ka da shi. In ka ga an hukunta ka da to ka yi shi ne, in baka yi shi ba za a hukunta ka gan shi ne. Ba kai da ka je ka nemo duka haramu ba, babanka ne ka maka, ko kuma ke bakin da shi kawo dukan haramu ba, mijinki ne ka miki. In ya kawo miki kika ci, zunubi yana wuyansa shi, tunda bai gani ba. Amma da a ce kin ji labari ko kin gani ko kin sai yana cin haramu, nan za a ce in kin sani kin ci haramu sai a ce Allah zai kama ki, baki sani ba. Saboda haka wannan aya abin da yake cewa la yayi asu min rauhillahi, innahu la yai'asu min rauhillahi illa qaumul kafirin. Kada ku cire tsammani daga rahmar Allah, kada ku fidda tsammani daga rahmar Allah. Babu mai fidda tsammani daga rahmar Allah sai dai kafirai. La yai'asu min rauhillahi, innahu la yai'asu min rauhillahi illa qaumul kafirin. Saboda haka wannan shine dan nasiha da nake so na yi. Dan adam a koma ga Allah ana istighfari, ayi istighfari. Istighfari tana ɗauke duk wani bala'i, za ta kawo maka sulhu tsakaninka da Ubangijinka. Ka kasance mai yin istighfari a kullum, ba sai ka yi laifi ba, ka dinga yin kullum istighfari a kullum, ya zama da kana istighfari a rayuwarka. Wannan zai sa ka samu kusanci da Ubangijinka, sannan ya kankare maka zunubi. Istighfari tana cin zunubi kamar yadda ka keta ashana kan auduga. Mutum ya zamana yana yin istighfari a rayuwarsa iya gwargwadon karfinsa, yayi istighfari, ya nemi tuba wajen Allah. Inna Allaha ghafurur rahim. Mutum ya istighfari ya da Allahu ghafurur rahim, Allah ya ce zai same shi mai karɓan tuba. Kuma Allah yana cewa ma asabbakum min musibati fa bima kasibat aydikum wa yafu anna kasira. Duk wani bala'i Allah ya ce kaga ya same ku a nan duniya, daman ku ne kuka jawo da kanku daga abin da kuke aikatawa, shi yasa aka jarabe ku da shi. Kuma daman jarabta tana nan a duniya ai. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bil sharri wal khairi wal fitnat wa ilayna turja'un. Allah ya ce a nan duniya dai za ku mutu, kuma kafin ku mutu din nabluukum, za mu jarraba ku bil shar, daga da sharri, Wal khair, da kuma alkhairu, wa fitina, kuma sannan mu fitine ku. Kamar yanzu wahalhalu suna faru, ku duba Najeriya yanzu, a ce wai yan bindiga sun kashe mutane, yan kidnappers, an yi kaza kaza, bala'i da masifu. Allah ya ce to maganin wannan abun istighfari ne. Ma asabbakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa yafu anna kasira. Yan Najeriya, a koma istighfari, a koma roƙon Allah, a nemi gafarar Allah. In ba haka ba akwai matsala. A koma istighfari. Duk wannan bala'in da yake faruwa, duk wannan bala'in da yake faruwa, mu ne muka jawa kanmu. Yan kidnappers, yan kidnappers, yan bindiga, yan kashe-kashe, Boko Haram ta zo ta yi nata ta tafi. Har yanzu ana wahala nan, har yanzu ana wahala. Kuma har yanzu in ka duba, ka ɗauka daga shekara 2010 zuwa da 20 yanzu, kullum baya baya yake. Shekara 2010 wallahi gwara ita kan 2011, shekara 2011 gwara ita kan 2012, shekara 2012 gwara ita da akan shekara 2013, shekara 2013 gwara ita akan shekara 2014. Kullum duniya lalace, kara lalace take, baya baya take. To ya ba ta lalace ba? Ga in luwaɗi, ga kaza kaza, ga bala'i da musibu da suka so kuma na duniya. Mu koma istighfari, shine maganin wannan abun. Eh, Allah ne yake cewa wa ma kana Allah liya'azubuhum wa anta fihim. Ya sake cewa wa ma kana Allah mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zai yi musu azaba ba in kana cikin su, yake cewa manzonsa. Kuma Allah ya ce ba zan musu azaba ba alhali kuwa sun kasance suna yin istighfari. Wa ma kana Allah mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Ba zan musu azaba ba idan sun kasance suna yin istighfari. In ana yin istighfari, Allah ya ce ba zai muku azaban ba, saboda Allah ya san cewa mu din za mu yi laifin, ya sani ai. Eh, ya sani, ya san za mu aikata laifin, Allah ya sani, ya san za mu yi laifin, ya sani. Amma shi yasa ya ce mu dinga istighfarin ai. Ya san za mu yi laifin. Mu ba mala'iku ba ne, mala'iku ne ba sa aikata laifi, amma mu za mu aikata laifi ai. Mu muna aikata laifi, mu muna aikata laifi. Allah ya faɗa, eh, wal asri innal insana fil khusr illa allazina amanu wa amilus salihati. Anan dai duniya dai, eh, rantsuwa Allah yayi, duk wani dan adam yana cikin wannan din aikata laifin, sai wanda suka ayyuka na kware din. Amma yanzu mu ai muna yin na kware ko muna yin laifin, shi yasa ya kama da istighfari. Innal insana fil khusr, kowaye yana aikata laifi na rayuwa. In dai baka yin ƙarya, akwai abin da kake kana shan taba. In baka shan taba, ɓangaren mata kana dan leka da mace ta sa dar riga kaza, kana dan gani, ko kai magana da bakin kama dai, ko kaza kaza dai, akwai laifin da dai kake ba ma so mu faɗa, ko kaza ko kaza. A'a, amma dai laifin kana yi, sai dai na wani yafi na wani. In su can aka je sai a auna, kamar yadda Allah yake cewa fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi shaitir radiya. Allah ya ce duk wanda muka zo muka auna ayyukansa, muka auna ayyukansa na alkhairi ne ta yi nauyi, to in ayyukansa na alkhairi suka fi yawa bayan mun auna mun azata kan kilo, to fa huwa shi fi shaitir radiya. Allah ya ce to wannan shi a ranan ba shi da matsala, hankalin shi a kwance yake. Eh, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Allah ya ce wanda kuma muka zo muka auna ayyukansa na alkhairi, muka auna ayyukansa na sharri, muka samu ayyukansa na alkhairi din ba su da nauyi, ha, haffat mawazinuhu, muga babu nauyi, to Allah ya ce fa ummuhu hawiya, ya ce to uwarsa hawiya ce, wannan dan wuta ne shi. Saboda Allah ya ce mun auna, fa ummuhu hawiya. Allah ya ce wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda muka auna ayyukansa muka samu bayi da nauyi, ya ce fa ummuhu hawiya, ya ce to uwarsa ne hawiya, hawiya wuta ce. Amma in an auna ayyukanka na shari suka yi yawa, suka fi na alkhairi. Amma idan aka auna wa amma man saqulat, aka auna ayyukanka na alkhairin, mawazinuhu, aka wazzana ta, kamar Larabawa suke cewa aka auna ta, saqulat mawazinuhu fa huwa fi shatin radi. Allah ya ce wannan wanda muka auna ayyukansa na alkhairi suka yi nauyi, akwai na sharrin ma, amma sai aka auna na alkhairin ta zama kaman kilo 4,000, aka auna na sharrin aka samu kilo 2,000, shikenan, shikenan. Fa huwa fi shatin radiya ne, saboda man saqulat mawazinuhu, ayyukan sa na alkhairi suka yi nauyi, suka fi na sharri. Eh, saboda haka shine fa huwa fi shatin radiya, bai da matsala. Saboda haka a nan rayuwar dan adam daman sai ka aikata laifin, amma ka yi ƙoƙari kada ka aikata laifi ya fi aikin alkhairin ka. A'a, kar ka yadda. Duk yadda za ka yi a nan duniya ya zama na dai ayyukanka na alkhairin sun fi na sharrin yawa. Idan ka zo ini mala, ka zo ka yi tunani da yamma, yau me ka yi? Istighfari, tasbihi nawa kai wa Ubangijinka? Kuma laifi, wani laifi ne ka aikata? Ka yi ƙoƙari da laifinka fa, kada ka je ka ɗauko manya-manyan laifuka da Allah ya faɗa. Allah ya ce wa yafu anna kasira, amma laifukan da yake yafe su ai mun san su. Allah ya ce ku guje manya-manyan laifuka, ni kuma ƙananan kuka istighfari zan yafe muku.
Ka dan fita waje ne ka kalli wata yarinya, ka yi dan magana da bakinka ne, dan wani kaza kaza, wayannan laifuka din, ka yi wani dan kare a waya, duk wannan Allah sai ya fi maka. Amma manya manyan laifuka kamar shirka da su kisa da zina da menene, wancan laifukan manya manya ka san su, ba sai mun ƙirga su ba, wancan ne Allah ba zai yafi maka ba. Ko ka ci dukiyar wani, wannan tsakanin ƙarshe akwai matsala. Amma in ba haka ba, Allah ya ce ku yi istighfari, yajadallahu gafurar rahima. La yai'asu min rauhillah, innahu la yai'asu min rauhillahi illa qauman kafirun. Saboda haka wannan wa'azin da malamin nan yayi, ba na buƙatar na ce malam wani ne ko wani ne, amma tana gudu a internet. Kuma idan mutum ya ji irin wannan wa'azin, in kace masa laifinsa ya kai fa yanzu in ya roki Allah ma Allah ba zai amsa ba, to cewa zai to shikenan, tunda dai bai da wani amfani wajen Allah, bari ya ci gaba da aikata laifin ma. Kuma haka babu kyawu. Ku dinga faɗa mutane cewa su dinga istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yaghfir lakum dhunubakum wa yursilis samaa ilaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallul mujrimin. Idan mutum ya yi istighfarin, to kar ya koma kuma ga aikata wancan laifin, shikenan. In za ka yi zunubi yau so 100, ka zo ka nemi gafara wajen Allah, Allah zai gafarta maka, muddin dai ba ka zo da niyyar cewa bari in nemi gafara kuma gobe in sake nemi gafara ba. A'a, ba haka ake ba. In ka zo ka istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah zai gafarta maka. Haka kuma bayan wasu lokacin ka sake aikata wani zunubin, ka nemi istighfari, in za ka tuba so 100 a rayuwarka, Allah zai gafarta maka. Amma fa kar kuma ka zo ka ce tunda ya ce yana gafartawa, bari in yi laifin yau, in ne laifin kuma in yi istighfari an jima, kuma zan sake yi gobe. Daman wani abin ka da gangan kake yi, kana aikata ka sani, kuma kana kaman kana wasa da hankalin Allah ne. Yawa, amma in ba haka ba, kar ka cire tsammani daga rahmar Allah. La yayhasu min rauhillah, innahu la yay'asu min rauhillahi illa qaumal kafirin. To kai ba kafiri ba ne, musulmi ne kai. Duk laifin da kake yi, kana sallah ko kana la ilaha illallah, kana Muhammadu rasulullah, kana Allahu akbar. Saboda haka me to kuma me na cewa zaka fidda rahamar ka daga zaka fidda tsammani daga rahamar Allah? A'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ali Istighfar. Barakallahu fikum.